Ba kowa ne ya kamata ya shiga cikin harkar ba. To kuskurenmu shine mu in muka tashi ko ba ma aunawa. Yanzu idan wani ya ɗibi tumatir ya kai kwando 100 Legas ya ci riba ko, to mai sai da bargo shi ma sai daina sai da bargo, sai koma sai da tumatir. Shine sai a aiko mai da takarda wani lokacin da ₦3,000, a ce to abin da ya samu kenan. Ko kun fahimta? Wato mu duka muke shiga. Ko kun fahimci wannan da kyau? Wannan kuskure ne. Yanzu ku duba da muke ta wa'azi wai mata su yi karatu, yanzu duk matar da ke Zariya sai tana bala'i da mijinta, sai an bata ta je ta yi FCE. A'a, ai Albani shi yasa dole nake review fatawar, sai wata ran zan dira kansu. Wato abin da na lura mutane ba sa fahimta shine, idan mutum ya magana, ku dubi aikin shi ya taimaka muku ku ƙara fahimtar magana. Yanzu ni babu matata ko ɗaya da na yadda ta tafi FCE ko wata makaranta, kuma ba zan yi ba. To ashe da sai ka fahimci wannan magana, ashe ba ya yi ta duka ba ne. To amma yanzu duk matan da ke Zariya kowace ta ce sai ta je FCE. Na yi takaicin da wani ya zo dole auren shi ya mutu da matar shi, saboda ta ce dole sai ta je ta yi karatu, ai malamai sun ce su tashi su yi karatu. A'a, ni yanzu na fi son matata ta zauna ta yi tarbiyyar 'ya'yana. So ashe daidai lokacin da ake wannan maganar, da sai a dubi shi mai maganar yaya yake, kuma shin hal ya kunu ma'akulan duk matan Zariya sai sun tafi sun yi digiri, sun yi NCE, sun yi diploma? Haza laysa ma'qul. Quality da ayyukan da mata suke mana a gida na riƙe gida, da yanzu nan dukkanmu muna karatu. Duk wanda ya koma gida, ina abincin rana? Ta ce ba tare muka fito Hamawiyya ba. Sai ka ji haushinta. Kuma ba gaskiya ta faɗa ba? To sai ka ji haushinta. Ko kun fahimta? Sai tare muka fito. Saboda haka gaskiya, saboda Allah jama'a, wallahi ina son zan tara mata don in jawo hankalinsu. A mu gaskiya ba abin da muke nufi ba kenan. Hatta maza jama'a, wallahi ba so muke duk mutanen Zariya su dawo makaranta ba. Su waye za su riƙe mana kasuwa? Shi yasa kullum sai ku ji na cewa an kai ɗalibin ilimi ne. To in kai ba ɗalibin ilimi ne fa, ka zo ka ɗan taɓa, ka je ka riƙe kasuwa. Amma idan, bismillah, idan kowa ya zama irin mu jama'a, za a yi ta karatu laila nahar, ba za a yi tuwo ba. Duka matan garin nan su zo mu yi ta karatu, ba za a yi tuwo ba, ba za a nemi tuwon ba. So ba hikima ba ce. Don haka wani lokacin sai ka tsaya ka yi bayani. Ko an gane jama'a? Hatta boko da muke cewa matasa su je su, ba muna nufin duk wani matashi sai ya je ya yi boko ba. Muna so wasu su tafi kasuwanci, wasu su tafi noma, wasu su tafi kiwo. Saboda in kun yi bokon, ta za ku dawo noma, ta za ku dawo kiwon. To dan abin da ka iya, ka iya danna calculator, ka iya kaza, eh, to je ka samu maka gonar kaji. Saboda in sallah ta dole za a samu abin da za a ci. Amma in aka yi ta karatu, shine wani ƙasar na wani kai na wata rana sa a mota ina ji ne ta dariya. Na ce yanzu kowaɗanne yara in suka zo sai kowa ya ce shi soja. Ina jin lokacin mulkin soja ne magana. Kowa sai ce shi soja yake so ya zama. Na ce to wasu ba za su zama likitoci ba? Duk gidan in kuka zama sojoji, in ɗaya bai da lafiya, har bai shi za ku yi? Ko kuwa shi soja ya ce kawai harbi aka koya mai ya kisa. To duk gidan kun zama sojoji, ya kamata wani ya zama likita, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. A takaicen takaita, abin da nake so in ja hankalinmu shine gaskiya wannan ba zai zama da.